Ba a gama da batun faston nan da ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Gombe ba, ta yadda babu wani mataki da za a iya cewa an ɗauka a kansa a hukumance, in ban da ƙorafi da al'ummar musulmi suka ta yi. Sai ga shi wani wanda yake soja mai muƙamin lieutenant mai suna Elijah, shi ma ya aikata makamancin irin wancan abu, inda ya danna zagi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nasa zagin ya yi shi ne a rubuce a matsayin comment a comment section na Adams Ashaka, kamar yadda kuke gani a wannan screenshot, inda ya faɗi wasu kalmomi masu muni ga fiyayyen halitta. Ko da yake bayan ƙorafe-ƙorafe sun fara yawa a kansa, tuni ya hanzarta ya je goge wannan shafin nasa a Facebook ma gaba ɗaya. Amma ina, kafin haka tuni har an riga an ciro wasu hotuna da kuma screenshot na wannan zagi, wanda kuma ake sa ran tunda soja ne, gidan soja ba za su bar shi haka kawai ba, za su ɗauki mataki a kansa.
Za ku ga na kafa wannan hoton sojan nan a feji na, wato da safen nan na tashi sai na a fejin Adam Ashaka kawai sai na ga posting wannan sojan cewa ya zo comment section ɗinsa ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake so da ku shine kuma sharing da posting wannan bidiyon, saboda a nan ne kawai wannan saƙon nawa zai isa. Idan kuma ya isa, ba sai kun ɗau hukunci a hannunku ba. Duk wanda ya zagi Annabi mun san hukuncinsa. Ku ƙyale hukumar sojoji, suna daidai da shi, suna da'ina da hukumar sojoji da ta taking action a karan kanta saboda wannan abin da ya je yi. Wato a matsayinka na soja, kuma sojan ma two star officer, abin da ake nufi da two star nan, ka ga star a ƙirjin mutum, ana mai kallon leader ne, shugaba ne. Kuma a matsayinka na shugaba, kai a gidan soja ma fa an yadda baya kuskure, baya mistake, saboda mai duk lissafin da zai karanta yana karanta lissafin daidai yadda idan ya jagoranci sojoji za a yi nasara a inda ya tafi. Amma na ji an ce kaman chaplain ne. Wato abin da ake nufi da chaplain a gidan soja, akwai ɓangare biyu a gidan soja. Kowa ba in za ka yi aikin soja, ba zancen addini, kai musulmi ne, kai Kiristan ne, saboda mai kayi rantsuwa cewa za ka yi wa Najeriya aiki. Amma muna da ɓangare biyu, musulmi da Kiristan, wato chaplain Christian, Islamic affairs musulmai kenan. Nan da zaka sami imam da waye da sauransu. Chaplain kuma nan da zaka samu pastor da sai reverend father su ma da sauransu. To na ji an ce chaplain ne shi, damin pastor ne shi ya fito. In Adam Ashaka ya muku wani abu, Adam Ashaka ya kamata ku fito ku fuskanta kuma ya raddi, ko ku kira hukuma da agajin gaggawa ko ta kama shi ko dai ta wani abu da za a hukunta shi. Annabi Muhammadu ba shi ba ne ya fito yin bidiyo ya faɗi wani magana ko kuma ya zage ku ko kuma ya wani abu, amma ka fito ka yi raddi ka zagi Annabi saboda duk musulmai su ja. Thank God a gidan sojan akwai musulmai, kuma sannan akwai hukuma wanda za ta ɗauki wannan mataki. Dalilin sa na ce ku yi sharing da reposting wannan bidiyon, saboda idan saƙon mu ya isa, wallahi kuna zaune nan za ku ga hukuncin da hukumar soji ta ɗauka a kansa, saboda wannan abin da ya yi ya take doka na rantsuwar da ya yi a matsayin shi na ofisa wanda ya rantsuwa zai tsaya wa Najeriya a duk inda aka kai shi aiki, zai kare 'yanci da hakkin da abubuwan 'yan Najeriya da rayukan 'yan Najeriya. Amma ka zo comment section ɗin wani ɗan social media ka ce za ka mai raddi, raddin ma da ka tashi masa sai ka zagi Annabi, wanda annabin nan ba shi ya maka laifi ba, wanda ya maka laifi shi ya kamata ka fuskanta. Jama'a, gaskiya akwai gyara a ƙasar nan. Wannan shine, Allah sa mu dace.
Ka mugun kwafsawa fa, maganan gaskiya, ka kwafsa, ka kwafsa big time. Ka mugun kwafsawa, maganan gaskiya. Lieutenant mene sunan ne ma, Elijah, ka yi mugun yin yawa a wannan gefen. Now, ka kwafsa in the sense that ba yadda za ka yi kana gidan soja amma kuma ka zo ka aikata irin wannan babban laifi bisa ga dokan gidan soja. Ka mugun kwafsawa babba ma ba kaɗan ba. Number one, kullum nakan faɗa da cewa ba idan har baka da zuciya wanda za ka iya tolerating ɗin zagin addinin da za a maka, zagin addinin ka, musamman idan kana gidan soja, in baka da zuciyan tolerating har ka danne ka yi haƙuri, to ina baka shawara, gwara ma da ka bar social media ne ga baki ɗaya. Number one dai shine, babu mutumin da zai facing naka ya ganka a matsayinka na soja, ya facing naka face to face physically ya zagi addininka a gabanka. Babu shegen da ya isa aikata wannan abun. Dole sai dai a social media ne zaka gani har ranka ya ɓaci. Da ma ya fi maka kwanciyar hankali ka bar social media ga baki ɗaya idan har zuciyanka ba zai iya ɗauka ka yi haƙuri a kai akan zagin da za a ma addininka ba. Gwara ma da ka bar social media ne gaba ɗaya, da ya fi maka, saboda wannan laifin da ka aikata.
Dole ne ka samu hukunci. Kuma abun haushin shine hukuncin da za a maka yanzu haka, za a ɗauke ka da sunan za a yi bincike. In ka yi wasa sai a ajiye ka a guard room, ka yi watanni ko shekara ma a ajiye tukuna ba yanke maka hukunci ba. At the end of the day, bayan ka gama wahala, an gama tozarta ka a guard room, sannan a zo a dismiss naka kuma a discharge naka at the end of the day. Shine gwara ma da ka ɗauki irin matakin da Adam Ashaka ya ɗauka. Shi yasa da aka warning nashi a gidan soja, aka ce in ya ƙara za a masa korin kare, sai ya ga da a masa korin kare mutuncinsa a gidan soja ya zuba, gwara ya fita a aikin ya tsirar da mutuncinsa a gidan soja. Da ka ɗauki irin wancan matakin ma da ya fi ma kwanciyar hankali, kai ma ka bar gidan sojan. Amma ba yadda za kana gidan soja sa'an nan ka zo kana irin wannan magana akan addini, ba zai taɓa. Dole ka hukunci dole ne a kanka. Da ya fi mas kwanciyar hankali ka yi abu biyun nan, ko ka bar social media ko kuma ka ɗauki irin matakin da Adam Ashaka ya ɗauka. Amma a gidan soja kai wannan kan dole ne, dole ne ka karɓi hukunci, babu makawa.